Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa da shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato muku masana daban-daban, ƙwararru, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin karan kansu da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau maudu'in namu za mu tattauna ne kan tsokaci kan kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a ƙarshen makon da ya gabata, wadda hakan ya jawo cece kuce. Don haka ne ma muka ga dacewar mu gayyaci Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wadda yake ɗan siyasa ne tun daga tushe, sannan kuma sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi kuma yau ana damawa da su, kuma ya riƙe mukamai daban-daban tun daga matakin shugaban karamar hukuma zuwa abin da ya shafi darakta a jiha da dai makamantansu, wanda ke kuma yanzu kwamishina ne a nan babban birnin tarayya Abuja a ma'aikatar nan ta wato sarrafa da kuma rarraba abin shafi maganar tattalin arziki na ƙasa da dai makamantansu. Don haka ne ma muka ɗauko shi domin yi mana fashin baki akan wannan da kuma batun zarge-zarge da ake ta na wannan batu na shi wannan dokar haraji, wadda ake zargin cewar akwai wani cushe, inda 'yan majalisa suka bankaɗo cewar abin da suka tattauna, suka tafka muhawara kuma suka yadda suka amince da shi, aka tura fadar shugaban ƙasa domin sahalewa ko kuma sanya mata hannu ya zama doka. Abin da ya fito ya sha bamban da abin da aka yi. Wannan haka ne ya jawo ga ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ma, inda suka yi kira da cewa lallai ya kamata a dakatar da wannan doka, domin ana ganin cewa dokan zai fara aiki ne a mako mai zuwa, ma'ana 1 ga watan shekarar 2026 da za mu shiga. To, ku kasance da akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda shirin zai kasance. Honorable, ina yi maka barka da shigowa cikin shirin.
To jama'a, assalamu alaikum rahmatullah. Abdul Fattah, barkanka da aiki.
To barkanka dai. Ranka da yau shirin namu zai zama na musamman ne, kasancewar abubuwan da mu tattauna sun shafi tattalin arziki, kuma ina ganin kana da kwarewa a wannan fanni, kasancewarka a kuna da ilimin wannan masa ɓangare din ya sa muka gayyace ka akan haka. Bari mu fara karin kumallo da batun maganan kasafin kuɗi da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a makon da ya gabata na akalla zunzurutun kuɗi kusan naira tiriliyan 58.74, wadda haka ɗin ake ganin cewar akwai wasu wurare da kuma abubuwan da idan muka duba da irin gurare da aka ware wa wasu kasafin kuɗi, sai ana ganin cewar akwai 'yan bowa kuma akwai 'yan bora. Shin ya kalli wannan kasafi da irin waɗannan tulin magudan kuɗaɗe, 'yan Najeriya suna ta cewa ina za a samu waɗannan kuɗaɗe, ko dai za a koma gidan jiya ne a ji a cigaba da karɓo basu suka kamar yadda aka saba?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda kowa ya sani, dama tsari na gwamnati musamman yakan fara daga watan 1 zuwa watan 12. Shine shekara ɗaya kenan. Daga watan 1 zuwa watan 12 nan, gwamnati tana tsara wa bisa bayanai, wato shine abin da ake kira budget a turance. Gwamnati tana shirya kasafin kuɗi na abin da take tunanin za ta iya kashewa a cikin wannan shekara. Tana la'akari da irin kuɗaɗe da zai shigo mata ta fannoni da dama wadda kuɗaɗe suke shiga cikin gwamnati. Kamar yadda ka sani, kamar kuɗaɗen mai, wanda kusan shine Najeriya ta dogara da shi, yana ɗaya daga cikin hanyoyi da kuɗi ke shiga wa gwamnati. Sannan kuma akwai haraje-haraje kala-kala wadda ya shafi kamar su VAT, VAT. Akwai abin da ya shafi kamar kuɗaɗe da ake cirewa na ma'aikata. Akwai kuɗaɗe wadda custom suke tarawa, wadda zai baka mamaki abin da custom suke yi yanzu a Najeriya wajen shigar da kuɗi wa ƙasa, abin a jinjina musu ne. Gaskiya ana samun kuɗi masu yawa a wannan wuri. Sannan kuma daga Inland Revenue su ma ana samun kuɗi sosai.
Masha Allah.
Har ya fi ma kuɗin da ake samu Daga wajen harkan abin da ya shafi man fetur. Sai dai shi man fetur kawai inda ya fi su da yake shi akasari ana sayar da gurɓataccen mai, ana samowa kuɗi daga ƙasar waje, ma'ana daloli kenan. So shi ta wannan ɓangaren ne ya fi sauran, amma yanzu wa'annan da na maka bayani sun fi kawo kuɗi a aljihun gwamnati fiye da ma kuɗin man fetur ɗin. To wa'annan su ake tattarawa a yi lissafin abin da zai je ya dawo, nawa zai shigo mana daga wuri kaza, nawa zai shigo mana daga wuri kaza, bashin nawa za mu ci, duka za a dunkula a kan wannan ne za a shimfiɗa kasafin kuɗi.
Hasashe kenan.
A ce to a cikin hasashe ta iya yiwuwa idan shekaran ya ƙare, mai yiwuwa abin da aka shirya a samu a aiwatar da shi domin kuɗin da ake zato zai shigo, ko kuma in an samu a tseko a wani wajen, kuɗin da ya kamata ya shigo ɗin bai shigo ba, to sai ka ga shi ma ya shafi yadda gwamnati za ta gudanar da aikinta a cikin shekara. To wannan shine asali abin da dama shine abin da ake kira budget. Sannan kuma a tsarin ƙasa, ko gwamna ko ciyaman na ƙaramar hukuma ko shugabar ƙasa zai tattara wannan kundi a cikin kasafin kuɗin da yake so ya kashe, ya kai shi gaban majalisa. Majalisa ta zauna ta duba, ita ma ta yi nazari, ta dubi abin da zai je ya dawo, ta yi nata gyare-gyare. Idan an aminta, shikenan, sai a ba da a sahale, a ce to an amince, shugaba ko na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na tarayya je ya gudanar da aniyarsa. Domin duniyan da kai ne na ayyukan da zaka a cikin shekara shine ake cusa shi a mai da shi kasafin kuɗi.
kasafin
Sannan kuma a tsarin mulki, ka gagara aiwatarwa ma, in ana demokradiyya mai kyau, to shi kansa misali hukuncinsa za a iya tsige ka, domin ya nuna akwai gazawa tattare da kai. Kai ne ka zo ka ce mana ga abin da kake so ka yi, kuma ga kuɗin da kake tsammanin zai shigo maka, ko misali kuɗin ya shigo maka, sai ka gagara aiwatar da su. Kaga wannan ya nuna cewa misali Akwai gazawa a ciki.
ya gaza.
To a tsarin doka za a iya Za a iya tsige mutum.
tsige mutum.
To amma a har yanzu dai ba mu zo ga wannan matakin ba a wannan ƙasa. Kullum dai kasafin kuɗin ake kaiwa, a akasari kuma za ka ga a ƙarshen shekara bai wuce kashi 50 ko kashi 60 ake samu a aiwatar. To amma ba a tsaya a yi tambaya, to me yasa ba a aiwatar da sauran abin da aka ce za a yi din ba? Idan aka yi tambaya aka gane me yasa, to sai a yi gyara. Kuɗi ne bai samu ba, ko kuma a'a, a ina aka samu tseko, ko wa ya kawo tseko ɗin, sai a yi gyara, domin ana yin hanzari ne domin ƙasa ta ci gaba. So idan aka ce maka ga wannan budget na shekara ne, sai ka gagara aiwatar da shi kwata-kwata, abin da aka aiwatar bai wuce kashi 60 ba, to ai kaga kame da ƙasa baya da kashi 40. Haka wani shekaran, haka wani shekaran. Kaga in ka tara su, in misali a ce kana da kujerarka ta shekara 4 ne, a ƙarshe in an tattara an tattara, bai wuce aikin shekara 2 da rabi za ka yi ba. Kaga sauran shekarun A shekara 1 da rabi ko shekara 2 an yi hasaransu.
ɗaya da rabi.
To sai a bincika me dalili. In dai ana so ƙasa ta ci gaba, domin wannan tsari na kawowa budget da kuma sahalewa ta majalisa ai babban al'amari ne. Kuma domin girmansa misali kake ga har da majalisan tarayya da majalisan wakilai da ta dattawa ake haɗuwa. Kaga wannan ya nuna maka akwai muhimmanci a wannan tsari.
Na'am. To bari mu kalli a cikin kasafin kuɗin, za ga cewar jihar Lagos kawai an ware mata naira tiriliyan 3.9, wanda jihohin arewacin Najeriya, ko kuma mu ɗauki jihar Arewa, jihohin arewa maso gabas, wanda akalla bai wuce, mu ɗauki jihohi 18 wanda su kuma aka ware musu naira tiriliyan 3.3. Shin ta ina ake ganin cewar wannan za a iya samun daidaito?
Wato a fata abin da nake so watakila a fahimta shine shi gwamnati da kuma shugabanci da tsari irin na ƙasa,
mu gane
Akwai al'amura da ake dubawa wadda ba dole ne kai ko ni na fahimci me aka duba ba, sai dai in an yi maka bayani. Idan misali aka yi budget, aka ɗauki kuɗi mai yawa aka tura Lagos, watakila ba don shugaban ƙasa Ya fito daga wajen ba ne.
ya fito daga wajen.
Domin idan mutum ya duba ya gani, tattalin arzikin Najeriya kacokam a Lagos yake. In dai na harkan kasuwanci ne, ban cewa ka na man fetur ba. Harkan kasuwanci na Najeriya cibiyansa ga baki ɗaya a Lagos yake.
Hada-hadan duka.
Hada-hada. Tunda Allah ya ba su sa'a da aka samu 'yancin kai, muke da ƙasa, ita ce ta zamanto federal capital namu a wancan lokaci. Sannan Allah ya albarkace su da teku. Kaga duk abin da zai shigo ƙasa akasari ta ruwa yake shigowa.
Kwarai da gaske.
Kuma Allah ya albarkace su da zaman lafiya, domin mutanen Lagos mutane ne masu ƙwazo, tunda mun yi mu'amalar da su ta kan hanyar aiki, gaskiya ba sa wasa akan abin da yake gabansu. To kaga wannan riba da suka samu sai ya sa har gobe tunanin gwamnatin Najeriya akan haɓaka tattalin arziki na Lagos, domin shine cibiyan kasuwanci na Najeriya. Haka kuma ita Abuja cibiya ce ta gudanarwa, ba cibiya ne na kasuwanci ba. To kaga a sai gwamnati idan ta ɗauki kuɗi take yi don ta raya Lagos, sai ka ga watakila kamar ba laifi ba ne. Domin a ƙasashe da dama akwai ƙasashe masu irin wayannan tsare-tsare ɗin, akwai inda ake gudanar da tattalin arziki, to gwamnati sai ta bada fifiko a wajen. Kuma idan har ka samu dama ka je Lagos, za ka ga idan kuɗin Najeriya ma ga baki ɗaya aka ɗauka aka biya Lagos, gaskiya ba zai isa ba, domin irin ƙalubale Suke fuskanta na rayuwa, domin yawan mutane da suke wajen.
da suke fuskanta.
'Ya'yan ƙasan waje suna wajen, duk jihohinsu na Yarbawa biyar ko nawa duka kowa yana wajen. Yawanci wasu 'yan Najeriya ma suna wajen, kowa ya ja cika wajen. To akwai ƙalubale. To amma wannan ba zai zamanto shine hujja na yi wa wasu sassan ƙasa rashin adalci ba.
Gaskiya ne.
Ko ba komai a yanzu, inda za a ɗauke ka tsakan dare, misali a ce ƙarfe 3n dare, lokacin da ba wani ko babu 'yan adam da yawa, ba zan ce ba wani mahaluki ba, domin Lagos ko a wani lokaci akwai mutane.
Kwarai da gaske.
Inda za a rufe idanunka a saukar da kai a wani layi a ce ina ne wannan, aka ce a Ingila kake ko a Amerika kake, domin irin ci gaban da Lagos ɗin ta samu. To idan kuma har haka ne, ya kamata lokaci ya yi mu fara leƙawa mu ga wanne ɓangare na Najeriya, tunda mun yadda za mu zauna a matsayin ƙasa ɗaya, to bai kamata dukiyar ƙasa a ɗauke shi kuma ya zamanto a wani ɓangare kaɗan ko ɓangare ɗaya za a ta kashe kuɗin nan ba. Ya kamata kamar yadda za a ɗauki kuɗi masu yawa a kashe a Lagos, to a ɗauki wayannan mutane kuɗi masu yawa a kashe a Port Harcourt, a ɗauki kuɗi masu yawa a kashe wa Kano, duk a faɗaɗa a buɗaɗa. Bai kamata ya zamanto cewa cibiya ɗaya ne. Yanzu misali kamar harkan tasha jirgin ruwa, kaga duk kusan hankali da ake mayarwa shine ana mayar da shi akan Tin Can Island da wacce tsiya da wacce tsiya na Lagos. Ai akwai sauran ruwaye a Najeriya wanda ya kamata a ce an gyara, an faɗaɗa waɗannan tashoshi, ko don ma a samu sauƙin zirga-zirga da wahalhalun da ake sha. Yau in an gyara waɗansu port ɗin da suke Najeriya, ai abin wani kayan sai ya tafi Port Harcourt, wani kayan sai ya tafi duk inda zai je. Allah ji ƙarai lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai an yi ƙoƙari misali a yashe a kawo zuwa ina menene, Baro ko Baro.
mene? Baro. Na jihar Neja.
To jihar Niger. Yanzu misali inda a ce Ƙasa ce ta kirki, kuma ba muna gudanar da shugabanci da son rai ko da son zuciya ba.
son zuciya
Da misali an dage aka jawo, to ai kaga yawancin kayayyakin da za su zo arewa, a maimakon a tafi Lagos a je a ɗauko su, sai su taho Baro Port. Kaga an samu sauƙi, Lagos ɗin ma an samu sauƙin cunkoso, wasu ƙalubalen da ake fuskanta za su ragu. To amma rashin tsari da muke da shi a ƙasar nan yana cutar da mu. Ya kamata a duba kowane sashi. In dai har mun yadda ƙasar ɗaya ne, ko muna so kowane ɓangare ya ci gaba, ba za a tada wani ɓangare shi kaɗai a raya shi domin shi ne wannan. Ai tattalin arziki ba wanda ba zai je inda ya inganta ba. A inganta Kano, a inganta Kaduna misali, a inganta Jos, duk irin duk wa'annan ɗin kai, ba yadda za a zo ai ba za a yi kasuwancin ba, ba yadda za a yi ko ba za a kawo kayan ba. To sabida haka ya kamata a faɗaɗa ne, amma in an ci gaba da cunkusa shi a waje ɗaya, to dole walhalun Lagos ɗin zai yi yawa. To amma su hakan ya fi musu. A hakan duk headquarter na kamfanoni suna wajen, 'yan ƙasashen waje suna wajen, duk ɗan Najeriya mai neman wani abu yana wajen. Su kam tattalin arzikin su ake inganta. Saboda haka shi sa baka ji ake cewa a kowane naira 10 aka kashe, naira 8 a Lagos aka kashe ba? To za su yadda ba za a ci gaba da kashe naira 8 din ba?
Ba za su yadda Kwarai da gaske.
ba. Ba za su yadda ba. Saboda haka abin da yake faruwa yanzu, 'yan siyasar mu na arewa sai su ƙara buɗe idanunsu. Ba ihu za mu yi ta yi duk in abu ya faru a ce a'a wani Northern Elders, a'a Northern wacce tsiya, Northern wacce tsiya, a yi ta tashi. Da ilimi ne ake cin yaƙi yanzu, kuma da ilimin aka ci mu. Ya kamata mu tsaya mu nutsu, ba surutu za mu rinka yi ba. Yanzu idan ka kula, a demokradiyya yana da kyau mutum ya rinka surutu, amma in ka kula surutun Najeriya ya fi yawa a arewacin Najeriya. Sannan ko ba mu mai da hankali akan abin da shugabanninmu suke yi a ƙasa ba. Ai shugaban ƙasa misali ba zai gyara Kaduna ba, ba zai gyara Jos ba, ba zai gyara Gombe ba, ba zai gyara Adamawa ba, zai gyara Taraba ba. Shugabanninmu na arewa ɗin ya kamata su tsaya su nutsu, mu ga yaya za mu yi mu gina tattalin arzikinmu yadda mu ma za a zo ana sha'awa, a zo ana zuba jari kamar yadda ake a jihar Gombe, yadda muke da gandun masana'antu.
Kwarai da gaske. Ina ganin zan dawo wannan ɓangare, amma kafin nan bari mu kalli a lokacin da aka gabatar da wannan kasafin kuɗi, an je shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio yana cewa za su haɗa hannu da ƙarfi domin ganin cewar sun taimaka wajen ganin cewar an bibi duk wani aikin da aka sanya masa kasafin kuɗi domin ganin cewar an aiwatar da shi. A gefe guda kuma, kamar da ka ce, akwai na kaso wajen ɓangaren shugabanni na su tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa sun kamfato wa al'ummar su ribar dimokuraɗiyya. Wasu kuma suna zargin 'yan majalisu da yin wato sun yi shiru akan duk wani abin da ake na abin da ya shafi haƙƙi ne na wato yankunan su, amma kuma ba su iya cewa kuma, musamman akan wannan kasafin kuɗi. Shin kai magana da wannan ra'ayi?
To shi batun maganan abin da shi
Godswill Akpabio,
Senate President ya faɗa akan cewa za su bi diddigi. Ai ba sabon labari yake bayarwa ba.
Sanannen abu ne.
Sanannen, ai dama aikinsu kenan. Idan aka yi kasafin kuɗi, gwamnati tana nata, tana aiwatarwa ma'ana, sannan kuma su ko ɗan majalisu suna zuwa abin da ake kira oversight.
Suna zuwa suna bin diddigi.
Suna bin diddigi su ga me ake yi, tunda kusan kowane abu akwai kwamiti a kansa. Idan abin nan yana tafiya yadda ya dace, su za su kawo rahoto majalisa. Idan baya tafiya yadda ya dace, ana samun tsaiko, za a gane me abin da ke kawowa tsaiko ne. Kuɗi ne ba a samu ba, me ya faru? To ai a nan ne da wuri-wuri, ba sai an yi targaɗe za a zo a ce ana nema a yi gyara ba. Tun kafin a targaɗe ne ake ɗaukan tsari yadda ba za a samu ma targaɗen ba. To kaga dai a ɗan tsakani akwai waɗanda ba su yi aikinsu ba, amma ban san waye ba. Inda kowa ya aiki, wataƙila ko kuɗin ba a samun su yadda ya dace. Idan ba a samun kuɗi yadda ya dace, sai a tambayi gwamnati, kuɗin da aka cire na raran man fetur ina yake? Kuɗin da ake cewa bashi ina suke? Me aka yi da su? Wannan abu ne ai wanda misali majalisa ya kamata su rinka tambaya da kuma 'yan ƙasa su yi tambaya, domin Idan ayyuka ba sa wanzuwa a cikin sauri, ba ma yin abin da ya kamata, idan duk abin da ya kamata mu yi ba mu yi shi ba, ba mu gyara makaranti ba, ba mu gyara hanyoyi ba, ba mu kafa masana'antu ba, ba mu samar wa matasa aikin yi ba, to ai a ƙarshe Najeriya za ta zo ta gwamutse, a rasa ma ta ina ma za a fara gyara, kamar yadda kusan yanzu abin da kake gani. Dole ne mu tsaya mu yi shugabancin nan da gaskiya, dole mu yi da gaske, kuma dole mu yi sa azama, domin ba za mu zo ƙasa mai mutum sama da miliyan 230 mu rinka bacci mu yi tsammanin komai zai tafi daidai ba. Kowa sai ya ja kafan wandonsa, kowa sai ya yi abin da ya kamata, kuma sai an yi shi a cikin hanzari. Abin da ya kamata a yi shi a 1st January, to a yi shi a 1st January. Ba wani dalilin da zai kai 30 ga watan January. Abin da ya kamata a yi shi a January, ba dalilin da zai kai March ba a yi shi ba. Eh? An abin da zai kai March, to bai kamata ya kai June ba a yi shi ba. Domin duk wani minti ɗaya da aka ɓata, ana ɓata wa 'yan ƙasa, kuma ana jawowa ƙasa ana mai da ita baya ne.
Kwarai da gaske.
To rashin wannan azama ya sa kake ga abubuwan ba sa tafiya. Masu bacci sun yawa a gaskiya akan damarwakin da Allah ya ba su.
Na'am. To shin kana ganin wannan tulin kuɗaɗe da aka yi na kasafin kuɗi, kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu idan aka kwatanta da abubuwan da suke ta faruwa, taɓarɓarewar tsaro wanda ke komar da ƙasar baya, taɓarɓarewar tattalin arziki da dai sauransu? Shin kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu a shekarar 2026?
A'a, a ƙasa mai yawa kamar Najeriya, mai faɗi, mai al'umma da yawa, a kasafin wannan kuɗi da aka yi kawai na shekara ɗaya, ta ina ne abubuwa za su? Ai kowane abu da kake gani, shi gyara a ƙasa ko gina ƙasa abu ne wanda yake kullum yinsa ake, ko abin da za a kira a turanci continuous process. Ba wani lokaci ɗaya da za ka ce gashi na gama. Wani abun ma da ka yi shi, shi zai ƙirƙiro wata matsalan, a kashe wannan matsalan, shi ma ya haifar da wani matsala. Ai haka ake ta tafiya. Haka haka rayuwa na ƙasa yake tafiya. Sabili da haka, a ce za a magance a lokaci ɗaya ba zai yi ba, amma abin da ya kamata a ƙasar nan, ya kamata a gwamnatinmu a tsuke irin abin da ya kamata, a rage ayyukan da a misali a sa ido akan abu ɗaya ko biyu
bakin aljihu maimakon a ɗauko da yawa.
To ɗaukowa da yawan nan shi ya dawo kamar aikin da ake kira aikin koren kishiya. An taɓa wannan, an taɓa wancan, an taɓa wancan, an taɓa wancan, kowanne ba wanda aka gama da shi.
Subhana.
Ko?
Na'am.
Mu ɗauki abu guda ɗaya Kwakwara, mu ga akalla an gama da shi ko an kusan gamawa da shi, a ɗauko wani misali a gama da shi.
kwakwara.
Amma a yanzu tun da mun gwada yadda muke tafiyan nan, bai ba mu sakamako mai kyau ba. To tun da bai ba mu sakamako mai kyau ba, ai ya kamata a sake lale. Yanzu misali ka duba a ce maka ana yin hanyoyi ne. Akwai hanyar da aka shekara 20 da 8 misali, har yau ba a gama ta ba.
Subhana.
Misali hanyar Kano Maiduguri, tun Abacha aka ba da ita, Allah ji kansa da rahama.
Amin.
Tun wajen 1997, yau shekara wajen 28. Kilomita nawa ne? Ya za a shekara 28 misali a irin dukiya da ake da ita a Najeriya a ce ba a iya kammala wannan hanyar ba? Ka duba abin da ke faruwa Abuja Lakwaja, ka duba irin yadda ake shan wahala. Wannan hanya ita kaɗai ne wadda ta haɗa arewa da yammaci ko da kudancin Najeriya.
Kwarai da gaske, ta ce hanya ɗaya tilo.
To tsakani da Allah, idan muna tunani mai kyau, ta yaya za a yi misali, wace hanya za a iya sake kirkirowa domin a rage motocin da suke bin kan wannan hanya? Sannan ka duba shekarun da ake aikin, ka duba irin wahalhalu da 'yan ƙasa suke sha. Ya kamata a rinka daraja al'umma, ya kamata a rinka kawo mutane sauƙi a cikin rayuwansu.
Gaskiya ne.
Ta ya za a yi a kawo sauƙi? Shine sai an rinka yin abin da ya dace. Yanzu ka duba irin yadda aka yi ta nunawa a social media, a kafafen yada labaru. Ina daɗin wannan abin ne? Yanzu ya kamata da a ce mu ƙasa ne mai hankali ko muna yin abin da ya dace, ai da ya kamata daga wannan shekaran sai a ce in Allah ya yarda, Wannan abu ba zai sake faruwa ba. In ya kamata a tara kamfanonin da suke hanya a Najeriya ne, a ce duk su kama wannan hanya a gama ta. Ai ya kai ai haka ko? Ba shekara ɗaya ba ne, shekara ɗaya ko ya sake koma wani waje. Ka duba hanyar Kaduna Abuja nan, shekara nawa ake ta yi?
Lallai dai kam.
Gashi nan dai har yanzu kana gani. To misali, ina dalili? Kuma me yasa a ƙasa kamar Najeriya kamfanoni manya masu yin hanya ba su wuce ka irga su akan hannunka ba? Ina injiniyoyinmu ma tukunna wayanda muka koyar da su a jami'o'inmu? Ya kamata ma gwamnati ta kafa wani kamfani ko ta ba su kuɗi. Ya kamata hanyoyin da ma zamanto injiniyoyinmu wayanda muka koyar da su a Najeriya nan da 'yan kasuwanmu, a saka waɗansu su shiga yin hanyar nan. Me yasa za mu bar hanya da China da Lebanese, kusan su ne, da Germany da suke kwashe kuɗin mu ta yin hanyar nan? Akwai abubuwa masu wahala, amma wata hanyar, Allah na tuba kar ne aiki na jahilci, ai ni na ga ko ba ni ba injiniya ba, akwai hanyar da zan iya zuba mata kwalta.
Na lalle.
To amma ina waɗanda muka koyar da su? Ina injiniyoyinmu na Najeriya? Ina attajiranmu? Me wahala akan aikin hanyar nan da ba za a samu kamfanoni bila adadin ba?
Wataƙila dama ce ba su samu ba.
Wani irin dama?
Da ba kira su aka ce su yi ba.
A'a, waɗansu abin da zan iya ce maka shine akwai waɗanda suna da kuɗi mai yawa, ba su san me za su yi da kuɗin ba. Amma gwamnati tana da haƙƙi, misali a tara waɗannan 'yan kasuwa, a nuna musu hanya. Yanzu ko irin su Dangote da kake gani, irin su Otedola ko da su BUA Rabiu, ai sun amfani da gwamnati.
Ba kaɗan ba.
Lokacin Obasanjo, ai Obasanjo ya kawo wani tsari wadda ya rene su.
Su ma suna faɗa da bakinsu.
Suka kawo yadda suka kawo. To irin mutane nawa ne masu kuɗi a Najeriya yanzu? Kamar yadda Dangote ya sa kuɗinsa a harkan siminti da harkan mai, kamar yanzu yadda Mangal ya saka kuɗi akan hanya, akan siminti ko da sauran kamfanoni da yake da shi, BUA shi ma ya zo ya saka kuɗinsa akan harkan mai da siminti, ana ta ƙoƙari. Akwai da yawa masu kuɗi a Najeriya wadda yake ya kamata a ce gwamnati ta yi mobilizing nasu, a nuna musu, kai da wane, ku kafa kamfani na yin hanya mana. In dai muna kishin ƙasan, don me yasa za mu rinka ɗaukan kuɗinmu muna biya wa Turawa, kuma suna mana wulakanci? Duk yadda muka yi fa ba za mu zama Turawan nan ba. Duk yadda muka yi fa ba za mu koma ƙasar su mu ce ƙasar mu bane. Ko ka koma ma baka da wani cikakken yanci. To mu gyara namu ƙasar mana, wani ma ya zo, kamar yadda waɗansu suke zuwa duk lalacewanta. Ai akwai 'yan Turawa kaɗan da Indiyawa da suwawa da suna cikin Najeriya kuma suna tatse mu. Abin da suke yin kuma 'yan Najeriya za su yi. So batun maganan ba a ba da dama ba, tsarin mulkin Najeriya ya ba wa ɗan Najeriya, ba inda aka ce ɗan Najeriya ba zai je ya nemi, ba zai nemi kuɗi a wannan fannin ba. Sai dai maybe a nusar da shi, a tayar da shi daga bacci, a nuna masa akwai riba a wannan waje, in ka shiga za ka iya kaza kaza kaza. Yanzu in ka ji ribar da ake ci a siminti, kowa ke da kuɗi zai kafa kamfanin siminti, sai dai in babu yumbun a garin ku. Ba ƙaramin riba ake ci ba. To saboda haka hanyar nan ma ana samun kuɗi a jikinta. To me yasa amma 'yan kalilan 'yan kamfanin hanyoyi kaɗan sun riƙe ƙasa, kuma a yi ta ba da kuɗin nan, kuma aiki ba zai tafi ba, domin kamfani ɗaya ka samu a kusan jiha biyar yana aiki? Ko kuma a jiha ɗaya ka samu wajen hanyoyi 10 ko 15 shi kaɗai yake yi. In ka ce akwai cin hanci da rashawa, kowane kamfanin ma za a ci hancin da rashawan da shi, akwai wanda ba zai yadda a ci da shi ba.
Lalle dai kam.
A to ai harkar kasuwa ne, sun san abin da suke yi, amma ai encouraging mana, mu ma mu yi encouraging din, mu ƙarfafa wa injiniyoyinmu da ƙannenmu da ƴaƴayenmu da masu attajiranmu su shiga wannan harkokin mana. Mu ma ya kasance muna da kamfanonin da ma a cikin ƙasashen Afirka za mu je muna yin wasu abubuwa. Yanzu bai kamata a ce akwai kamfanonin hanya a Najeriya wanda za su shiga ƙasashen Afirka suna hanyar nan ba ne? Ko ba daga nan za a samo kuɗin ba? Mun rasa ilimin ne? Mun rasa mutanen ne? Mun rasa dukiyar ne? Ba a rasa ba, tsari kawai aka rasa.
Na'am. To wannan haka yake. A masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji da tattauna da take sun tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. A Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu je ga masu kallo, bari mu kalli ɓangaren abin da shafi haraji, wadda idan muka kalli wannan dokar haraji da aka yi ta cece kuce a kanta kafin ma aka yi ta ga majalisa har ma aka amince da ita, abin a iya cewa ya bar baya da kura, domin ko yanzu an samu wani bankaɗe yana da ya bankaɗo cewar akwai kusakurai da aka yi, ma'ana abin da aka yi akwai ya sha bamban da abin da ita majalisa ta tafka muhawara da kuma abin da shugaban ƙasa ya sanya doka. Menene ra'ayinka akan haka?
To, ka san ita a fagen siyasa da gwamnati kullum cece kuce ba a rasa shi.
Ba a raba su da shi, dan juma ne da dan jummai.
Yawwa. To kuma duk abin da ya kamata a yi kullum ya kamata a yi shi akan doka, wadda kuma shine inganci da kuma kyawun demokradiyya. Lokacin da ake so a yi dokan nan, an kai majalisa kuma an kai ruwa rana, an tada jijiyan wuya akan waɗansu matsaloli da aka hanga wadda zai cutar da ko ƙasa ga baki ɗaya ko zai cutar da wani yanki. Gwamnatin nan, kama abin da na sani, a daidai gwargwadon abin da na sani, gwamnatin nan gwamnati ce mai sauraro. In an nuna wani damuwa ko matsala a wani waje, tana iya dubawa kuma tana iya janye matsayinta. Wadda hakan ya kai aka yi ta zama, aka yi ta tarurruka, aka zo abin da ake gaba a yadda da shi din ba aka cire shi.
Shi.
Sannan aka zo aka yi doka, wadda kuma doka shugaban ƙasa sa mata hannu, wanda dama 1 ga wata ake tsammanin cewa za ta iya fara aiki. To sai kuma sai wata wuta Sai ta taso, an ce an yi cushe a cikin wannan doka da aka yi.
ta taso.
To an yi cushen nan, ta iya yiwuwa cin amana ya shigo ciki. Don misali, ba dole ne a ce shugaban ƙasa ya sani ba.
Shi ma an munafurce shi.
Shi ne na ce maka cin amana zai iya shigowa ciki. Shi sa dama ake so a demokradiyya, idan ka samu dama, ba wai dole sai ka kawo Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe da Bafulatani da Itsekiri da Nufe, kowa sai ka kawo shi ka haɗa shi a cikin gwamnati ba. Ana so ka kawo mutane yaddaddu wadda ka yadda da ingancin tunaninsu kuma ka yadda da amanansu, sai ka ba su muhimman waje su riƙe. To amma mu a demokradiyyar Najeriya, in an tashi in haka, sai a fara duba wa'yan yare ne suka fi yawa, wani kabila ne suka fi yawa, wani addini ne suka fi yawa, sai ya zamanto wai a kansa ake magana har yanzu.
Subhana.
Ba ana batun maganan wanda aka bashi zai iya ko ba zai iya ba. In dai ɗan Najeriya, ai can baya ma wanda ba 'yan Najeriya ba sun mana aiki, ai yanzu ma akwai aikin da suke mana. So in akwai aikin da ba za mu iya ba ɗan Najeriya ne, wanda ba ɗan Najeriya ba yana da kyau. Sannan ga aiki nan, ko Bayarabe ko Inyamuri ko waye, in mutum 10 ya kamata a wannan dai ba a samu wanda ya dace a yarenka ba ko a kabilanka ko a yankinka, in aka kawo wanda za su yi aikin kuma ni in ban san su ba, ta ina zan yadda da amincin su ko ta ina zan yadda da za su min amana? Ai shine matsalar demokradiyya. To shi sa mu kuma a rashin fahimta sai muka mai da ita da yare ko kabila da yanki. In ba ka ga 'yan yankinka sun yawa ba, wai kai an cuce ka.
Subhana.
To kuma 'yan yankin naka sun yawa, kuɗin za su ɗauka su kai maka? Ina ce kowa kar kifi goransa ne.
Kwarai da gaske.
A abu mai kyau wa ƙasa mana.
Lalle dai kan.
In an yi shine ribanka, amma in don ɗan yarenka ko ɗan addininka in ya je ya zauna ya cutar da ƙasa, ya cutar da kai, ya cutar da kowa naka, ya cutar da yankin naka. Sabida haka lokaci ya yi mu fara duba ingancin mutane, ba addininsu ba, ba yankinsu ba. Haka ya kamata mu gudanar da ƙasar nan in dai ana so ta ci gaba.
Kana ganin an ci amana kenan.
Kaga wannan abu da aka kawo, kaga har ga Allah ba shugaban ƙasa ba wadda ayyuka sun masa yawa.
Ba komai
Ga shekaru yanzu, ko ni nan ko kai nan, watakila dokokin nan ka zauna ba za ka iya karance su duka ba.
Da wahala.
Kuma ba za ka iya gane wanne ne aka yi cushe, wanne ne ba a yi cushe ba.
Subhana.
Kai in an kawo maka ka sa hannu, za ka ɗauka bisa amana, Amana da ka bai mutane, yadda aka yarda din haka aka kawo maka ka sa hannu. To kaga yanzu tunda kallo ya koma sama, kaga rigima ta ɓarke, majalisa sun ce kaza, ƙungiyar lauyoyi sun ce a dakatar, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun ce a dakatar. Na sani gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce mai sauraro, ba don ina cikinta ba. Na san cewa mai yiwuwa a ce a dakata a sake duba wannan abin. Ai ba wani abu ne mai yawa ba, abin da aka sakan kawai a cire shi a sake gazetin nasa, ba shi ne ba? Ai doka ka ya riga an yi dokan ai.
Kwarai da gaske.
To dokan yadda take a ɗauko ta ai gazetin ɗinta, shikenan. Ai ba wani abu ne sabo ba, turanci za a sake ba. Ina ina da ina ne aka yi cushen, to an cire.
An cire su, shikenan.
Ba magana ya ƙare ba?
Lallai.
Magana ya ƙare.
Wasu suna nuna fargaba da shakku na cewa da suka ji cewar ƙasar Faransa ita ce za ta yi kwangilan haɗa wannan haraji. Shin haka din zai iya zama daidai ko ba daidai ba?
Duk wannan sharrin ku ne na 'yan jarida. Wato kasan Najeriya, muna saurin maganganu akan abin da ba mu sani ba.
Akwai wannan.
Kuma kullum muna alfahari a duniya akan cewa Najeriya, wala duk inda ka je a duniya, da addinin Kiristanci da addinin Musulunci, wala zan ce maka ba inda ake yin su kamar yadda ake yi a Najeriya. To amma sai muka gagara mu yi amfani da abin da addinan suke koya mana. An ce ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da ka sani. Ba ka tsaya ka sa abun nan ba. Wani ma wallahi tallahi yana magana akan ƙarya ne, zaka ga ya daddage akan talabijin da rediyo, ya san abin da yake faɗa ba gaskiya ba.
Subhanallah.
Ko wani ya biya shi, ko wata buƙatarsa ta siyasa, ko ta ƙashin kansa, sai ka ga ya tashi yana faɗan abin da ba shi ne ba. Lalle wannan abu an yi cece kuce akan cewa Faransa kaza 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 kaza, amma mu mun yi zama da mahukunta, sun yi mana bayani, ko mun gamsu abin da ake tunani ake tsoron cewa kamar an sadaukar da wani dama ne ko an ba da information ko data na masu biyan haraji na Najeriya an ɗauka an baiwa Faransa. A gaskiya abun ba haka al'amarin yake ba, kuma hukumomin da abun ya shafa suna ta bayanai domin jama'a su fahimta. Haka kuma shi kansa tsarin harajin da ake magana a kansa din, in an dube shi za ka ga ƙananan kamfanoni da masu samun kuɗi kaɗan, abun ya ba su wata dama, ya sauƙaƙa musu, akwai sauƙi a ciki. Amma ka san haraji, ba wanda yake son biyan haraji.
Lalle dai.
Ba wanda yake son biyan haraji, kuma ba yadda za a yi, dole ne sai an yi haraji, domin ƙasa idan ba ta da haraji, to ta ina za a samu kuɗin da za a biya ma'aikatan da za su yi maka aiki? Ta ina za a samu kuɗin da za a yi hanyar da kake buƙata? Ta ina za a samu kuɗin da za a yi makarantu da za a samu ilimi mai inganci wa 'ya'ya da jikanu? Ta ina za a samu kuɗin da za a ba wa jami'an tsaro, ka ga an saya musu motoci, an saya musu kayan aiki, ya zamanto kowane kilomita 1, kowane kilomita 2 akwai wadatattun wannan ɗin tsaro? Ta ina za a tsare maka dukiyarka? Ta ina za a tsare maka gonarka? Ta ina ne misali za a sayi kayayyaki na zamani na kashe gobara, domin ran da ko gidanka ko wajen sana'arka ko kasuwa ko shagunanka suka kama wuta, a kan lokaci a je a kashe su?
Dole sai da kuɗin haraji.
Dole sai da kuɗi. To baka biya ba, ni ban biya ba, kowa baya so biya, an bar gwamnati sai ta sai da fetur, kuɗin ina zai isa? Ai inda muna da yau akwai ƙasashen da kusan in ka samu miliyan 100, kusan miliyan 50 yana tafiya wajen haraji. Amma mutane ba su damu ba, domin ai sanda aka inganta ƙasar, aka gyara ta, aka kawo tsaro, aka kawo kyakkyawan yanayi, har ma kai kasuwanci ka samu miliyan 100. Idan ba ƙasar, ko in ba tsaro, ko ba ingantuwan al'amura, ai kasuwancin ba za ka yi ba. Yanzu kamar yadda muke ciki, gashi na ai kana gani, idan kai noma, bayan matsala da ake samu na canjin yanayi wadda zai iya kawo maka faɗuwa akan noman naka. Fulani a jeji ba su bar maka abin da ka noma ba.
Kaga ai insecurity ne. Amma in misali a ce akwai jami'an tsaro, suna da helicopter, suna yawo, ko kowane ɗan yanki a ce akwai su suna zaune kuma ana biyan su yadda ya dace, duk da wayannan iskancin da kake gani ake a ƙasan aida ba za su yi ba. Saboda haka biyan haraji taimakon kai ne, bai da daɗi kam, amma idan an biya mu ribar mu ne. Yanzu kana alhaji, ka tara kaya a store na miliyoyin kuɗi, harajin da za ka biya a shekara wataƙila bai wuce miliyan 10 ba. Gobara ta tashi, ka aje kaya kai don biliyan 1, ta zo kaf ta cinye su, an ce babu motar kashe gobara.
A'udhu billahi.
Kana kyashin ka bada miliyan 10 misali a shekara. In ka bayar, wance ya bayar, gwamnati ta samu isassun kuɗaɗe, sai ka ga wajen kashe gobaran ko station station, sai ka ga an yi su sun yawaita a cikin local government ko a kusa da kasuwanni, ko me dai zai samu ingantuwa. To a cikin lokaci ɗaya a ce gobara ta tashi, a ce daga wancan station da wancan station din, a ce a lokaci ɗaya kamar mota biyar ko shida na 'yan kwana-kwana sun zo sun hau kan Gobara, ai in Allah ya yarda cikin kankanin lokaci za a yi maganinta.
gobara. cikin kankanin
Wataƙila a maimakon kai asarar miliyan 100, wataƙila bai wuce asara ta 'yar miliyan 10 za ka yi ba. Kaga ai wannan kuɗinka ya maka aiki.
Ya yi amfani.
To sabili da haka dole ne mu yi haƙuri. Ba yadda za a yi, duk duniya ba ƙasar da ake zaune ba a biyan haraji. To amma kuma shi haraji ana yin sa ne akan wanda ya samu wani abu, ba akan talaka ba. Wanda bai da income ko kuɗi bai shigo maka ba ko baka baya, ba za a caje ka haraji ba. Kuma haka wannan tsari yake.
Wannan haka yake. To mu kalli a furucin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a lokacin da suke taro na ita jam'iyyar tasu ta kasa a fadar shugaban kasa, inda ya nemi haɗin kai da kuma goyon bayan gwamnoni domin ganin cewar an baiwa ƙananan hukumomi su ci gashin kansu, samu kuɗaɗen su. An yi ta kai ruwa rana tun hawan shugaban kasa ya nuna muradin cewar ya nuna sha'awar a ba wa ƙananan hukumomin na 'yancin su, ba su kuɗaɗen su kai tsaye, amma har yanzu har da hukuncin kotu, kuma an ce ba taɓa samun kuɗaɗe da aka tura wa gwamnoni irin wannan lokaci ba. Shin me ya kawo wannan jan kafa na rashin baiwa sakarwa ƙananan hukumomi mara su yi wannan ɗinsu yadda ya kamata?
To a batun maganan kuɗaɗen ƙananan hukumomi ya je kansu kai tsaye, matsala ne na constitution ko na tsarin mulki ga kundin tsarin mulkin Najeriya.
ƙananan hukumomi,
Domin tsarin mulkin Najeriya ne ya nuna akan cewa akwai asusun haɗaka na ƙananan hukumomi da jiha. Ni tsohon chairman ne sau biyu na local government.
Kwarai da gaske.
Lokacinmu da muka yi, yadda gwamna zai ji alert, haka mu ma za mu ji alert na kuɗaɗen ƙananan hukumomi.
na kuɗaɗen ƙananan
Kai kuma kana ciyaman, za ka ɗauki takardarka na kuɗi wadda aka zauna a matakin jiha a ofishin accountant general. Kowane ƙaramar hukuma za a rubuta, za a bata takarda, wannan wata ga kuɗi da ya zo muku. Kai ma kana ciyaman za ka je gaban kwamiti na F&GPC, Finance and General Purpose Committee, wadda yake kula da kuɗin da yake shigowa, wanda akwai supervisory councillors a ciki. Za a zauna a ce, to wannan watan mun samu kuɗi daga tarayya miliyan 20, yaya za mu yi da ita? Ko miliyan 25 ne ya zo mana, amma an cire kaza, an cire kaza. Akwai kuɗaɗen da ake cire su na tsari wanda ake kira statutory deduction. Akwai kuɗi da ake cirewa domin ana baiwa fadar sarki, Emirate Council kenan, because bai kamata a ce sarki sai ya zo wajen ciyaman na local government yana neman a bashi kuɗin dawakai, a bashi kuɗin dogarai, a bashi kaza kaza kaza. Akwai kuɗin da dama ake cirewa na Emirate Council. To wannan kuɗi shine sarki yake gudanar da fadarsa da shi, da biyan dogarai da sauran ma'aikata da ɗawainiya irin na fada. Akwai kuɗi na training wanda ake biya Ministry for Local Government. Ita kuma wannan tana amfani da shi ne wajen ingantawa da sabunta ilimi da wannan na ma'aikata na local government. Ka gane ko? To idan aka cire wannan, sauran kuɗi naku ne. Sannan kuma akwai doka Chairman na local government ba zai kashe kuɗi da ya wuce 50,000 ba. Zai ba da approval. Duk abin da ya wuce 50,000 misali, sai ka kawo shi council. Daga 50,000 zuwa 490,000 ko zuwa 500,000. Ka gane? Abin da ya wuce haka kuma za a tura shi zuwa wajen gwamna. Kaga akwai kyakkyawan tsari domin a tabbatar da cewa ba a wasa da kuɗin al'umma.
Ba kaɗan ba.
Idan kana so ka yi abin da ya kai miliyan 1 ko ya wuce 500,000 ko miliyan 5, sai ka tura wa gwamna, muna so za mu gina gidan giya ko za mu gina gidan mashaya. Ai ka gwamna ba zai amince maka.
Lalle dai kam.
To kaga ba zai babu approval. Muna so za mu gina asibiti, gwamna zai ba da approval. Muna so za mu gyara hanyar kaza zuwa kaza, gwamna zai ba da approval. Kaga akwai kyakkyawan tsari wadda za a kawo ci gaba mai ma'ana.
Ƙwarai da
Abin da bai wuce 500,000 ba kuma, wata 'yar kwalbati ne dududu, wataƙila 200,000 ko 300,000 za ta yi ta council sai ta ba da approval a je a gyara kwalbatin nan. An yi damina, ƙasa ta zaizaye wani wajen, yanzu ba zai biyu ba, sai a ba da kwangila 500,000, wani ya je zuba kamar trip 50 a wajen, a yi lebur a gyara. Kaga a matakin local government ana magance 'yan matsaloli na al'umma domin rayuwa ya ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu wannan iko kusan sai aka ɗauke shi baki ɗaya. Kuɗin nan domin wannan tsari na constitution ɗin, lokacin da aka ce an je a kotun koli ta ba da hukunci akan cewa su ci gashin kansu. Ai dama a tsarin mulki suna zaman kansu ne, amma a wajen kuɗi sai aka ce a haɗu. To wancan ƙullin kan in an warware shi ne, ni ina ga in ba a warware shi ba to da sauran rina a kaba. Shi sa wataƙila ko gwamnonin suke jan kafa. Amma kullum ni ina faɗa, ba don ina tsohon ciyaman na local government ba, ina faɗin cewa ko da siyasar ma za ta fi ma'ana, kuma surutayyan da ake yi ma akan gwamnoni ma za a samu sauƙi, because 'yan jam'iyya, duk wanda suka yi jam'iyya yanzu kowa sai ya ɗaga bakinsa da idanunsa yana kallon gwamna wa yana neman taimako, tunda irin tsarin siyasar mu kenan. Amma inda a ce ƙananan hukumomin suna tafiya, to kowa sai ya tafi wajen ƙaramar Hukumarsa, sai ya ɗan samu ɗan abin da zai ce fa ne ɗin.
ƙaramar hukumarsa.
Amma ba a ɗauki kuɗi kai tsaye a baka ba. In an ɗan baka kwangila ta miliyan 1, ka je ka samu 200, 300. Wancan an bashi kwangilan miliyan 500,000, ya samu ɗan 100,000. Wancan an bashi kwangilan 100,000 ne ma za a bashi, ya je ya samu 40,000. To kaga ai kuɗi zai rinka jujjuyawa, kuma wayo wayon da ake ma zai sauƙi.
Zai ɗan ragu.
Zai ɗan ragu. To saboda haka wannan shugaban ƙasa ya ta maganganu ma a kuma jam'iyya ɗaya, ni dai ina ga ai da ya kamata a zauna a rufe ɗaki ne.
Na to fa.
Da su gwamnonin, tunda Allah ya sa ma yanzu Allah ya albarkaci jam'iyyar APC ma da kusan gwamnoni kusan 30 ko?
Na kware da gaske, na lalle gwamnonin da suna da yawa.
Ko nawa? To shikenan, ai da a zauna a cikin gida, mun sani kaza kaza ne, amma ga abin da muke so. Ita ce demokradiyyar, ita ce democracy. Dama ba ni gishiri in baka manda ne.
Kwarai da gaske.
Kun ga kun yi abu kaza, kun yi abu kaza. Rashin ƙananan hukumomin nan yana cutar da ƙasa. In mun yi abu kaza, siyasar namu ma za ta fi kyau, 'yan ƙasa za su fi samun sa'ida, a maimakon a ce mutum miliyan kaza, kowa da ɗan jam'iyyar da ɗan kasuwa da duk wanda yake neman wata alfarma a gwamnati, a ce mutum ɗaya kawai ake jira. Ai kaga dole surutu ya yawa. Amma inda a ce an kakkasa aka yi wannan ɗin, su gwamnonin su haƙura da abin da yake shigowa a hannunsu yanzu.
Lallai dai kam.
A kuɗin nan da ba a yi gwamnonin ba ne?
Lalle fa an yi.
Ai kowa ya yi ɗan aiki da abin da ya shigo hannunsa. Akwai wanda ya ce dole dole sai ka mai da jihar ka New York ne?
Babu.
Akwai wanda ya ce dole sai ka mai da jihar ka Ingila ne?
Babu, wane mutum.
Daidai ruwa daidai gari. Abin da yake kai dai amana ce aka baka, kuma amanan nan in mutum bai tambaye ka ba ma, Allah zai tambaye ka.
Lalle dai kam. Kwarai da gaske, ƙwarai.
Ko in hukumomin gwamnati ba su tambaye ka ba, Allah yana jiran ka.
Allah yana jiran ka.
To sabida aka yi ta dukiyar nan a ce ma ba za ta shigo ta hannunka ba ma, kai bai fi maka sauƙi ba?
Wallahi ya fi maka sauƙi.
Ya fi maka sauƙi ba ne?
Ya fi sauƙi ma, ba ma haɗa ba.
To kuma sannan irin haƙoƙi ga baki ɗaya an tara da haƙoƙin ƙaramar hukuma na al'umma da haƙoƙi na jiha, duk mutum ya tara kansa.
Kuma in an ce Allah sa mu cika da imani, ka ce amin. To ta ina zaka cika da imani ne fi
Bayan ga haƙoƙin dubbannin mutane a kanka.
Ko?
Na'am.
To tsakani da Allah ma ai sai mun nema kanmu sauƙi. Sai mun nema kanmu sauƙi.
To wannan haka yake. Za mu ɗan je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura, inda idan muka dawo za mu leƙa jihar Gombe, mu je mu ga irin manya-manyan ayyukan da ake, musamman ma gadar ƙasa da ake ta, wanda haka din za mu ji ko ta ina zai taimaka wajen bunƙasuwar tattalin arzikin jihar ta Gombe da irin wasu muhimman batutuwa. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ku ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka, inda muka tattauna batutuwa, muka yi tsokaci akan kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a ƙarshen makon jiya. Haka kuma mun yi magana akan ƙudurin dokan na haraji da irin abubuwan da suke tattare da shi da kuma yadda ake ganin za a yi bi domin a samu daidaito tsakanin majalisar zartaswa da kuma ita wato a fadar shugaban ƙasa da dai makamantansu. Ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura mukan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV.
Samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Da yan lokutan da suka rage mana zuwa yanzu, bari mu leƙa jihar Gombe. Kafin nan In lokaci ya samu, za mu leƙa mu ga jihar Kano da irin abubuwan da aka kaddamar na domin ƙarfafa harkar tsaro. A ranka daɗe, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanka dai.
Bari mu kalli wasu ayyuka da mai girma gwamna yake ta yi, wanda ake masa kirari, ina ka fito aiki, ina zaka je aiki, dare da rana aiki, wadda kusan duk wanda ya san jihar Gombe a shekara 2 idan ya je shi Gombe, ni na tabbata akwai inda in ya shiga watakila sai dai ya nemi dan jagora ya fita da shi. Bari mu kalli irin gadan nan da ake na gadan underpass nan, gada na wucewa na ta ƙasa, wadda shin irin waɗannan ayyuka ɗin ta ina zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar?
To, alhamdulillahi, wato kullum ba za mu gaji da nanatawa ba ko bayyana wa jama'a irin alkhairai da suke tattare da shugabancin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda ka sani yanzu yana shekararsa na shida kenan ko saura shekara 2. To, inda a ce ana yin tazarce, da ba don tsarin mulki ya kawo wani iyaka ba, to ai da gaba ma shi za mu sake zaɓa. Domin irin ayyuka na ci gaba masu inganci, masu fasali, wadda zai sauya akalar jihar Gombe ya mai da ita ɗaya daga cikin jihohin da ake tunƙaho da su a arewaci ko a Najeriya ma gabaki ɗaya. A aiki da ake yi na wannan underpass da kake gani, shi aiki ne wadda ana yin sa ne da hangen nesa. Domin kullum gari ci gaba ake yi. Da a Gombe in mota ta wuce an san motar wane ne. Ma'ana da motocin ba su wuce a irga ba. Tun ana irgawa, tun ana sanin motar nan da ta wuce ta wane ne, har an kai ga matsayin da yanzu ba za ka iya cewa gashi motar wane ba ne, domin kalolin sun yawa kuma wannan. To, shi gaba da ake hange, tunda al'umma ƙaruwa suke yi, kamar yadda kake gani duk ihun da ake yi a Najeriya, arziki ƙaruwa ke yi. Mutumin da da ko a karkara ne, da miliyan 1 babban al'amari ne, amma yanzu miliyan 1 abin wasa ne. Yanzu mutane da suke da kuɗaɗe a hannayensu, ko in ka ji zakkan da waɗansu ke, sai ya baka tsoro. To kaga ya nuna maka cewa ko ba komai ana ci gaba. Kuma ci gaban nan yana tattare da irin wayannan abubuwa na more rayuwa. Za a sayi babur, za a sayi mota. Gidan da da mota ɗaya ne za a tashi ana da mota huɗu, gidan da mota huɗu ne ana da mota biyar. To kullum a zirga-zirga ake. To wannan da aka je aka kai muhimman hukumomi na gwamnati a wannan yanki, sabon yanki. Yanzu misali kaga ai akwai majalisa a wajen, akwai high court a wajen.
Ƙwarai da gaske.
To ai waje ne mai tara jama'a. Kaga kotu waje ne mai tara jama'a, sannan kuma majalisa waje ne mai tara jama'a, musamman lokacin da za a kai budget ko wata ƙungiya ko ana sauraron bin bahasi. Za ga ƙungiyoyi da dama za a je, ko ana rantsar da 'yan majalisu da sauran irin makamantan wannan.
Ga sakatariyar gwamnati tare ita ma a bayanta.
To kaga idan ya zamanto cewa hanya ɗaya ne, to sai ka ga rayuwa ta kuntata. Yanzu misali daga shigowa, daga ka shigo Nyanya ka shigo Abuja, ai duk wanda yake bin wajen ya san azabar da ake sha.
Lalle dai kan ba
To lokacin da aka yi hanyar nan, waɗanda suka yi designing hanyar, wani tunani bai zo musu cewa Abuja nan mutanen da aka yi tunanin cewa za su zauna, da an ce miliyan nawa ake expecting za su zauna a Abuja, yanzu ka san ma iyakan mutanen da suke Abuja?
Lalle ya ninninka.
Ya ninninka. To yanzu misali ka duba irin wahala da ake sha da yamma ko da safe Ko za a taho aiki.
taso ayyuka ko za a tafi.
Kaga ai akwai abin da aka bari ba a yi ba wajen tsara wannan hanya. To shi sa mai girma gwamna, da yake mai hangen nesa ne, ya hango cewa za a iya samun tsaiko, kuma kaga hanyar nan ta gangaro ne kamar yadda hanyar Abuja Lokoja take ta haɗa arewacin Najeriya. To wannan hanyar ita ma fa kaga Yobe, Yobe, Borno, Taraba, Adamawa, duka akan misali wannan hanyar suke.
Kwarai da gaske.
To yanzu misali ana taro, aka zo aka yi cunkoso a wajen, ba wata hanya da za a bi, ai kaga matsala ta auku. To amma kaga da ake idan aka yi, to za a samu sauƙin shige da fice. To kaga hakan yana taimakawa tattalin arziki. Yanzu akwai abin da za a ce maka yau yau muke so ka kawo mana, sai ta yiwu baka kawo yau din ba. In baka kai yau ɗin nan ba, watakila ciniki ya tashi. Kaga ya shafi tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Eh? Ya shafi tattalin arziki. Amma yau ake so, ka kawo yau din. Ƙarfe 10 ake so, ka kai ƙarfe 9. Kaga ai ka yi wannan ko. To saboda haka wayannan abubuwan suna taimakawa, suna haɓaka tattalin arziki ta irin waɗannan hanyoyin da mutane suka ɗauka ba komai bane, kuma komai ne.
Na'am. To wannan haka yake, duk da ma dai labaran Gombe suna da yawa, amma saboda hali na lokaci bari mu leƙa jihar ta Kano, inda zamu ga cewa sun kaddamar da wata runduna na 'yan sa kai domin ganin cewar sun taimaka jami'an tsaro wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda da suka fara wato sun suno jihar ta Kano, musamman kwararowar 'yan bindiga daga yankunan jihar Katsina da suka yi wato kan suka iyaka da jihar ta Kano. Shin ya kalli wannan yunkuri da kuma magana shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na kira gwamnatin cewa tarayya ta haɗe dukkanin jami'an tsaron su, wato wasu jami'an tsaro na cikin gida, ma'ana ta mai da su cikin wannan ɗin soji? Shin ya kalli wannan?
Ta mai da su me?
Ta mai da su ma'ana kaman runduna ɗaya.
To ni ban sanya za a yi a wajen aikin ko kuma Da soja da ɗan sanda da kowa da kowa su haɗu su yi rinka abu ɗaya.
Eh, a wajen gudanar da aikin.
To gaskiya wannan tunani ne irin nasa wadda ina ga a hukumance kamar zai zamanto akwai wahala, amma kullum ƙoƙarin da ake ai dama ana kira a ce a samu haɗin kai tsakanin wayannan jami'ai domin a tinkari abu guda ɗaya. Ba zai zamanto cewa duka niyyarmu mu daƙile wannan abu, sannan kuma kai ka bi ta can, ni na bi ta can, wancan ya bi ta can. Idan babu abin da ake kira coordination ko ba haɗin kai, to sai ka ga ba za a samu nasarar abin ɗin ba. Sabida haka haɗin kan yana da muhimmanci. Sannan na biyu, batun maganan da ake yi ko ake ta ƙarfafawa a 'yan shekaru nan ko a 'yan kwanakin nan shine batun maganan 'yan sanda na jiha. 'Yan sanda na jihar nan, ina ga lokaci ya yi da ya kamata a samu 'yan sanda na jiha. Zai yi kyau, musamman a kuɗaɗen da yake shigowa jihohin, kuɗin sun inganta.
Za su iya ɗaukan
Kuɗin ba tsayawa zai yi ba, kuma kowanne ma gwamna yana da dama a tsarin mulki ya ƙara biyo ya bi hanyoyin da ya ga zai dace ya ƙara wa jiharsa a samun kuɗin shiga. To ina ga zai yiwu, kuma ko da duka jihohi ba zai yiwu ba, sai mu fara misali a yi shi piecemeal. A ɗan ɗauki a yi 'yan sandan gwaji. Misali a fara da Lagos, tattalin arzikinsu zai iya ɗauka. Misali a yi a Port Harcourt, tattalin arzikinsu zai iya ɗauka. A gwada a Kano, a gwada a Kaduna, a samu wannan a ga yadda tsarin abun idan ya tafi da kyau, a hankali a hankali kowace jiha ta ɗauki lokacin da ita za ta yi implementing nata. A kawo a zauna a duba, a kawo kyakkyawan tsari, kuma a fitar da doka wadda misali gwamnoni ba za su yi amfani da wannan dama na 'yan sandan jiha su musguna wa 'yan adawa, domin shine inda 'yan siyasa suke kuka. Kamar yadda ake cewa wai mugu shi san makwancin.
Lallai dai kam.
Amma ina ga siyasar fa yanzu ta fara nisa, an fara fahimtanta. Irin wayancan abubuwa da da ake na ƙauyanci ma, ina ga yanzu abun fa yayi sauƙi da yawa. Don yanzu kashi 60 ko 70 na gaba irin na siyasa irin na da, ai an daina shi.
Kwarai da gaske.
To sabili da haka ba zai sa mu ƙi ƙasa ta ƙi cin gaba wai domin muna tsoron cewa gwamna zai sa a kulle wani ba. Zai sa duk a kulle garin ne? Ko zai sa duka a kulle ƙasar ne? Bai wuce mutum ɗaya biyu ne za a, to don za a kulle mutum ɗaya ko biyu, shikenan sai a gagara aiwatar da abin da zai taimaki al'umma. To gaskiya dai a irin halin da muke ciki, domin mai tsarin bebewa gwamnoni iko sosai akan kwamishinonin 'yan sanda da suke jihohinsu ba. To wannan rashin ba su ikon nan shi sa kake ga wata rana gwamnonin suka gagara, sai su gagara yin abin da ya dace. Amma yanda shugaban ƙasa ke commander in chief, idan misali aka kafa 'yan sandan jihohin, ya zamanto Shi ma gwamnan jiha shine commander in chief. Ai kaga za mu ji daɗin kama su a wuya da kyau da kyau.
Na lalle.
Domin babu tsaron ai zaka ce gwamna ne gagara ba da tsaro.
Gwamna ne Kwarai da gaske.
Amma yanzu in babu tsaron, zaka ce gwamna ne?
Shugaban kasa ke.
Shi ma ɗan kallo ne.
Lalle.
Bai da wani cikakken iko.
Bai da cewa.
Suna ne cewa shine chief security. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Amma idan aka yi din, jihohin da suka san ya kamata, suka san haƙƙin al'ummansu, suka san haƙƙin da Allah ya ɗora musu, wallahi za a yi abin kuma zai yi kyawu. Sabida haka lokaci ya yi mu duba, sannan kuma a yi doka masu tsanani, a yi doka masu kyawu, a yi doka kuma a keɓance aikin da hukumar 'yan sandan tarayya za ta yi da kuma abin da 'yan sandan jiha za su yi. Kuma a fara shi da jihohin da ake ga za su iya yi.
Na gwaji
Na gwaji. Misali, a fara kaɗan da Borno, a fara da Kano, Kaduna, Port Harcourt, Lagos, Bayelsa, Delta, waɗanda suke da arzikin da za su iya yi a gwada a gani. Ina ga zai bada abu mai sha'awa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, ranka da ka amsa mana wannan gayyata da wannan lokaci. Za mu yi ban kwana saboda hali na lokaci. Muna maka fatan cewa a shiga sabuwar shekara lafiya. Masu kallon mu, duka-duka an muka kawo ga ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muna taya 'yan uwanmu abokan aiki da 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke na fatan alkhairi, na da fatan cewa za a yi bukukuwan Kirsimeti lafiya a gobe Alhamis 25 ga wata, tare da fatan za a gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin lafiya. Allah kuma ya karɓi ibada da dai makamantansu. Masu kallo, an zamu da sa'a cikin shirin namu ne. Suna na Abdul Fattah Hassan, shirya na kuma gabatar, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon namu Honorable Usman Kukan Daka, sai kuma Rashida da ta ce mana shirin, sai kuma wato masu haska mana da kuma wanda suka sada da ku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, tare da fatan za mu shiga cikin wato sabuwar shekara lafiya. Allah ya amintar da zukatanmu a cikin wannan shekara lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alheri.